بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. أما بعد، yau abinda za mu tattauna a kansa shine hassada. Hassada, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Abul Qasim al-Tabarani ya rawaito, wanda Ibn Majah ya rawaito amma ta hanya mai rauni, amma a Tabarani kuma hanyar da hadisin ya biyo hanya ce mai kyau, hadisi ne hasan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane ba za su gushe ba cikin mutunci da mutuntawa da girma da ɗaukaka, ba su gushe ba cikin wani ne matuƙar ba su shigo da hassada cikin tsarinsu ba. To hassada ta kan tauye darajar mutum, tauye darajar al'umma, ta wargaza zamantakewa. Ko ba iya nan ba, ita hassada tana sa darajar mutum ta zube. Sannan abu na biyu kuma tana ƙone maka ayyukanka na alkhairi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku nisanci hassada, domin hassada tana cinye ta'akulul hasanat. Ya ce, da ka sani ke zama ta'akulul hasanat, tana cinye ladan mutane kamar yadda ice yake cinye wuta, yadda ice yake cin wuta, haka haka hasada take cinyewa lada. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah madaukakin sarki ba mu labari, da shedan darajarsa da ɗaukakarsa ta kai yana sararin samaniya, tare yake da mala'iku, daraja ce da shi da mutunci da ɗaukaka wurin Ubangijinsa. Amma lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Adam, sai ya ce da mala'iku ku yi masu sujjada. Mala'iku suna ganin a gabansu aka halicci Annabi Adam, a gabansu wannan taɓo ne su suka je aka ebo, suka je suka ebo ƙasar nan aka kwaɓa ta. Bayan an kwaɓa ta aka zo aka gina mutum mutumin, aka busa masa rai. Amma yau wannan ƙasar da aka zo aka ebo a gan a idansu, yau kuma an yi waye gari Allah ya ce musu su masu sujjada. Sai su mala'iku da ba sa girman kai wajen umarnin Ubangiji, ba su da hassada, sai ba su yi wa Annabi Adam hassada saboda wannan martabar da ya shiga ba, sai suka yi masu sujjada. Shi kuma Iblis sai yake ganin ya yi girman kai cewa ya wannan mutumin da za a ba ɗaukaka yi fiye da ni. Kuma yanzu kana da daraja da ɗaukaka, sai kake ƙyashin kuma a samu wani shi ma ya samu irin wannan darajar taka. To sai ka ce to ƙwara kai ka nuna masa cewa baka tare da shi. Da haka sai a shaidan ya nuna cewa fa shi baya tare da Annabi Adam.
Gashi umarnin Allah ne, kuma ya san sakamakon da ya yi wa Annabi Adamu sujada, ƙwara Allah ya fushi da shi ya samu wutar jahannama. Da haka saɓan da aka fara saɓa wa Allah da shi ne hasada. Da haka kamar yadda Fakhruddin Razi yake cewa Allah madaukakin sarki ya fara buɗe littafinsa da alhamdulillahi rabbil alamin, da allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, da su ya fara. Amma saboda kenan a nuna mata cewa cikin Alƙur'anin nan fa akwai waraka, akwai jin daɗin rayuwa, akwai daɗi, ba azaba ya tanada ba. Amma da aka zo saukewa kuma sai aka sauke da ya ce katamallahu majami'i shururul insaniyyati bil hasad. Ce Allah ya rufe alƙur'anin sada, ya rufe umarni da hani da hasada a cikin alƙur'ani. Daga hasada kenan wa min sharri hasidin idza hasad. Da haka hasada ba ta da alkhairi kenan. Yanzu shedan ya waye gari jefaffe daga rahamar Ubangiji, a tsangwame yake, ba shi da mutunci a wurin Ubangiji, ko da kuwa cewa wasu daga cikin bayan Allah sun ba shi daraja, to a wurin bayan Allah ba shi da daraja inda bayan Allah na gari ne. Ba a in aka ce a'udhu, in aka ce shaitan sai a ce rajim, shaiɗanin rajim. Amma mutumin kirki ko annabawa, aka ce annabi ta za a ce alaihi salam, aka ce annabi Adam sai a ce alaihi salam, amma aka ce shaitan ya ce ash-shaytanir rajim. Ba komai ne ya jawo haka ba, shi wannan wanda aka yi hasadar shikenan Allah ya da shi, abinda Allah ya rubuta hasadar shaitan ba ta sa ya fasa ba. Sannan abinda Allah madaukakin sarki ya kaddara masa yake nan kuma ya sa a cikin kundin masu laifi har abada, har da bai tuba ba. Sannan wannan hasadar da shaitan ya jawo kansa, hasada ta biyu kuma da aka fara yin ta a duniya shine hasada tsakanin Ƙabila da kuma Habila. Ce Ƙabila, Allah madaukakin sarki ya umarce su da su fidda zakka, sai Ƙabila ya ɗauko, dama shi manomi ne, sai ya ɗauko damin gero ko damin dawa ko kuma amfanin gonarsa mara kyan, sai ya zo ya ajiye, ya ce wannan shi ya ba wa Allah. Lokacin ba miskini ba talaka, sai dai wuta ta zo ta cinye. Shi kuma Habila ya ɗauko dirƙeƙen ragonsa ya zo idire, ya ce shi kuma wuta ta zo ta cinye, shi ya ba wa Ubangiji. Sai wutar ta zo ta ɗauki ragon Ƙabila a Habila, amma ba ta ɗauki amfanin gonar Ƙabila ba. Wannan ta sa wai Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi naka bai karɓi naka. Kana tuhumar Ubangiji akan yadda yake so? Haɗarin hasada fa shine tuhumar Allah kake akan abin da yake so. Ya za a yi Allah ba zai abin da ya so ba, kai kuma ka ce ba zai ba, sai abin da ka so, ba ka isa ba kuma. Sai ya ce la'aqtulannaka, daga wannan sai ya ce ina kashe ka. Daga wannan zancen karka da karka rage. Sai kuwa Ƙabila ce la'aqtulannaka. Sai kuma Habila ce inna ma yataqabbalu Allah min al-muttaqin. Ce ai Allah yana karɓar sadaka ne daga hannun mutanen kirki. Da haka malamai suka ce in kana so Allah ya karɓi aikinka, to ka kasance daga cikin masu tsoron Allah. Inna ma yataqabbalu Allah minal muttaqin. To ka zama muttaqi ne, sai Allah ya karɓi aikin da kai, ya karɓi aikin. Saboda haka sai ku ya ce sai ya kashe shi. Sai ya ce la in basatta ilayya yadaka li taqtulani, ya ce ma ana bi basitin yadi ilayka li aqtulaka, ya ce inni akhafu Allah rabbal alamin. Amma Ƙabila saboda wai ɗan uwansa ya samu alfarma a wurin Ubangiji, kai ba za ka nema a wurin Ubangiji ba, a'a sai kake mar hasada. Sai ya ce sai na kashe ka, kuma ya kashe shi. Yanzu duk kisan kan da aka yi, har sarkin Gobir ɗin nan da aka kashe, wanda aka kashe sarkin Gobir, wanda suka kai sarkin Gobir, to waɗannan sai an Ɓantarawa Ƙabila kasansa, saboda shi ya koya kisan kai, shi ya koya ɗan adam ya iya kai ɗan uwansa ɗan adam. Ce in duk abin da aka kashe ɗan adam aka kashe, sai an ɓantara wa Ƙabila kasansa. Isa wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbansa cewa idan fitina ta abu a bayan ƙasa, ya ce kun kabuna adaman awwal, ya ce ka zama kamar ɗan adam na farko. Ɗan gidan Annabi Adam na farko shine da ya kashe ɗan uwansa gara ɗan uwansa ya kashe shi. Duk da malamai suna cewa ƙabilan Habilan ma ya fi ƙabilan ƙarfi, to amma daga shi ne ya kashe ɗan uwansa gwara a kashe shi. To ya za a yi hasada ta sa ka kashe ɗan uwanka? Kuma yanzu duk wanda ya ambaci Habila sai an yi masa addu'a, duk wanda ya ambaci Kabila kuma ko bai mar addu'a ba dai ba zai masa, ko bai masa, bai tsine masa ba dai ba zai mar addu'a Allah ya ji kansa da rahama. Sannan abu na uku, misalin da Allah madaukakin sarki ba mu a cikin Alƙur'ani shine misali da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ai Allah madaukakin sarki ya ba mu shi a cikin Alƙur'ani cewa Annabi Yusuf alaihi salam ya yi mafarki. Mafarkin da ya yi shine ya ga taurari su ne masu sujada har da rana da wata. Da ya zo ya gaya wa Annabi Yaqub, babansa kenan, sai ce to kar ka gaya wa 'yan uwanka, domin mai yiwuwa Allah zai fifita ka, 'yan uwanka su zo su yi maka jinjina, su zama a ƙarƙashin ka suke. In ma ya gaya musu, in ma bai gaya musu ba, suka ce so suke yi su kashe shi don sun ga babansu ya ɗan fifita shi. Hassada ta sa suka ɗauki ɗan uwansu suka jefa shi a rijiya, a hehi garin arziki ma suka kai. Da haka duk mutumin da Isa Annabi sallallahu alaihi da Allah ya fahimtar da shi al'ummarsa, ya ce ista'inu ala qada'i hawaijikum bil kitman. Yace in Allah ya maka baiwa to ka dinga boyewa, ka nemi taimakon Allah ta hanyar rufawa kanka asiri, banda yaya ta abubuwa, ka dinga rufawa kanka asiri. Duk abin da ya tunkaro ka, ka hiru, sai abin ya faru aji. Domin wani idan ya gani ya tunkaro ka zuwa zai yi makarƙashiyar da ya an hana ka, ko kuma an yi a fasa kowa ya rasa don ya ji daɗin kai ɗin dai baka samu ba. Saboda haka kaga Annabi Adamu sun ɗauke Annabi Yusuf, sun ɗauke shi da kansu sun kai hanyar arzikinsa. Domin kai baka sani ba, sai ka ɗauki wanda baka ƙauna ka sa akan hanyar arziki, kai baka sani. Sai ka ɗaukaka mutum, kai baka sani. Saboda haka suka jefa shi a rijiya, daga rijiyar ya koma bawa, daga bawa kuma ya koma kurkuku, daga kurkuku kuma ga sai ya fito a minista. Kaga abin da ka ce Allah ba zai ba to sai ya yi. Yasa a wani hadisi wanda yake mashahuri ne a wajen mutane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune da sahabbansa, sai ya ce ga ɗan aljanna nan zai shigo, sai ku aka ga wani mutum ya shigo. Wahe gari ma sai da aka yi sau uku, sai da aka yi sau uku. Na ci karo da sunan mutumin amma sunansa ya kwanta min yanzu. Abdullahi bin Amru shi ne ya tafi gidansa ya gani cewa shi ko wannan mutumin me yake yi har Allah ce masa ɗan aljanna ne. Ya je ya kwana 3 a gidan mutumin nan, amma bai ga yana sallar dare ba, sai dai ya ji in yayi juyi zai ce zai yi zikiri, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar. In yayi juyi abin da yake faɗa duk juyin da zai yi sai yayi ambaci Allah, amma ba zai wuni yana azumi ba, ba zai kwana yana sallah ba. Shi ko Abdullahi dan Umar ya ga cewa Abdullahi bin Amru Ya ga cewa shi da ya yi amaryar ma, da babansa ya je ya samu amaryar shi, ke mijin naki komai daidai? Ta ce a'a, ba komai daidai ba, ba za ka aibata masa a addini ba, ba za ka aibata masa a mu'amala ba, amma tun da na zo gidan nan, amarya ce fa take ƙorafi, uban angon ne ya zo gidan, ce yaya? Ta ce ai tun da na zo gidan nan bai taɓa kwana kan shimfiɗa ta ba. Ce me yake kwana yake sallah, wuni yake azumi, amma an ce ga wani can ɗan aljanna, kai kuma ba ce ba. Da haka ya ga cewa ya kamata ya je gano wannan mutumin me yake yi. Sai ya ce masa shi fa ba abin da ya san yana yi. Shi dai na farko shine abin da ya san yana yi shine shi baya kullatar kowa kuma baya wa kowa hasada. Shi zuciyarsa ba komai a ciki, ba kowa a ciki, baya kullatar komai. Ba abin da Allah zai ma ijibada, ba abin da zai tunkaro ka ije itare ice ba za a baka ba, ko kuma ice a fasa kowa ya rasa, ba zai wahala, ba zai wahala. Yace dan haka Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka dan aljanna ne kai. Yace sallah za ta iya samuwa, azumi zai iya samuwa. Kaga zuciyar nan wanke ta sai dai ikon Allah, sai wanda Allah ya so. Da haka samun aljanna ta hanyar nan to sai an yi da gaske. Ce zuciyarka babu hasada a ciki, babu kyashi, babu kulli a cikin zuciyarka. Duk abin da Allah ya daidai ne. To abin da ake nufi da hasada fa shine abu ne guda uku. Na farko, idan Allah ya wa mutum baiwa, ko ta kuɗi ce ko ta ilimi, sai kake so kai ma Allah yi maka wannan baiwar irin tasa. To wannan hasada ce amma mai kyau wacce ake so. Duk lokacin da kaga wani mutum yana aikata alkhairi, kai ma ka so a ce kai ma ka aikata irin wannan alkhairi. Wannan hasada ce mai kyau, ma'ana ka dinga kwaɗayin abin baiwar da Allah ya wawa ne, kai ma Allah ya wawa. Sannan abu na biyu kuma, ita kuma hasadar da mai ƙaramar kenan ba babbar ba, shine baiwar da Allah ya yi mar ta kuɗin ko ta mulkin ko ya rasa kai ka samu, ya rasa kai ka samu. Wannan ma mummunar hasada ce, ita ce kuma ba a so. Ya kai da aka ce ka so wa ɗan uwanka abin da kake so kanka, kuma har ka so Allah ya kawar mar da wannan ni'imar kai ka samu. Sai ta ukun shine duk abin da ka ga ba za ka samu ba, sai kake ganin da wane ya samu ƙwara kowa ma ya rasa. Wannan ita ce hasada. In mutum ya kai wannan mataki to fa ya gawurta, sai dai a yi masa addu'a, Allah ya yi masa. Ma'ana kai ba ka buƙata ko kuma ba ka samu wannan abun ba, amma ba ka so ya samu, ba ka so kowa ya samu, ƙwara fasa kowa ya rasa. To wannan ita ce hasada wadda tana da muni. Muninta na farko shine duk mutumin da yake irin wannan hasada ɗin, to za ka same shi abu na ɗaya da zai yi shine zai samu damuwa a cikin zuciyarsa, zai tabe a cikin damuwa, garkuwan jikinsa zai girgiza. Saboda me? Saboda zuciyarsa, hankalinsa ba zai kwanta ba. Dole sai ya ga wannan abun bai samu a gurin wanda yake wa hasada ɗin. Sassaucinsa kawai rahin bai samu ba, in bai samu ba to shikenan, shi ya samu sassauci, ya samu rangwame a zuciyarsa. Idan aka ce ɗan uwanka ne musulmi, in kai baka samu ba shi ya samu, alhamdulillah. Amma in aka ce in kai baka samu ba to kowa ma ya rasa, to wannan haɗari ne babba. Zuciyarka kar kai mata wannan tarbiyyar. Abu na biyu kuma shine duk mutumin da aka ce yana ya sa hasada a gaba, to darajarsa za ta rage, za ta ragu, kamar yadda ta shaiɗan ta ragu. Yana da daraja a wurin Ubangiji, Allah ya koro shi daga sama.
Hassada ce da girman kai suka koro shedan daga sama. Allah ya koro shi, kaga darajar da ta ɗaukaka shi zuwa sama. Annabi Isa alaihi salam, Allah ya ɗaukaka shi zuwa sama. Annabi Idris, Allah ya ɗaukaka shi zuwa sama. Saboda girman darajar ibadarsu, Allah ya ɗaukaka su zuwa sama. Amma shi ma shedan ɗin kafin Annabi Adam Allah ya war wannan ɗaukakar, amma girman kai da hasada ta koro shi daga sararin samaniya, daga sammai cikin mala'iku, an watso shi cikin duniya. Kaga kenan da mutuncinka zai zube. Aka ce wani ka ne masa, to mutuncinka ne zai zube. Da an fuskanci hasada ne, to mutuncinka kuma gurin wanda yake ganin ka da mutunci zai zube. Abu na biyu shine ake cewa, malaraba suke cewa alhasudu, suka ce la yasudu. Alhasudu, mai hasada, la yasudu, baya samun daraja da ɗaukaka, baya mutunta. Hankali ba zai mutu nan take, darajar ka za ta zube, aikinka kuma kayi asararsa na ladan in kana yi. Abu na uku kuma, mutane duk za su tsane ka. Daga mutane sun gan kamar su dinga surutu cewa ne kaza ne, haka hasada ta. Abu na huɗu kuma, sai Allah ya fushi da shi. Allah zai fushi da shi. Ubangiji fa ya dace ka, amma sai kake ganin cewa shi duk abin da ya ba daidai yake ba, baya sa abu a gurbinsa tunda ba kai ka samu. Amma in aka ce kamar adalcin 'yan siyasa kenan, in kai aka yi wa amma adalci, in ba kai aka yi wa kuma ba yi maka adalci. Da haka kenan wayan abubuwan, na farko za ka sami cuta a jikinka, na biyu kuma matsayinka, martabarka za ta ragu a wajen mutane, sannan kuma darajarka za ta ragu, sannan kuma Allah ya fushi da shi, mutane su tsane ka. Domin duk wanda Allah ya fushi da shi, to sai mutane sun tsane ka. Duk wanda Allah ya yarda da shi kuma sai mutane sun yarda da shi. Abubuwan da suke sa kaga abin da hasada take haifarwa kenan. Amma abubuwan da suke jawo hasada kuma, abu na ɗaya shine gaba da tsana. Idan mutum ya tsane ka ko yake gaba da kai, sai ji baya son wani alkhairi ya same ka. To ya za a yi a ce musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma a ce akwai tsana, akwai gaba a tsakaninsu, akwai ƙiƙi juna, garin ku ɗaya ko ƙasar ku ɗaya ko jihar ku ɗaya, ina ƙiƙi juna a nan? Babu. Duk abin da ka samu, to sai ka ga wannan ka ɗauka a rubuce yake, Allah zai ba. Abin da ka rasa kuma, to a rubuce yake dama ba rabonka ba. Abu na biyu kuma shine girman kai. Shi kuma girman kai ya ƙunshi abu guda biyu, shine ƙin gaskiya da rena mutane. Sai ka dinga ganin wane bai kai a ce ya samu abin nan ba, sai ka dinga rena mutane, shine girman kai. Abu na biyu kuma, abu na uku kai, shine abun da shedan yayi. Shi mai hasada yana jin kansa cewa bai kamata a ce wanda bai kai shi daraja ba an ɗaga shi ya zo ya samu matsayi irin nasa ko kuma ya zarta nasa. Wannan shine shaidanci kenan. Ka dinga tunanin cewa kai gani kake yi bai kamata a ce wanda bai kai ka daraja ba ya samu matsayi irin naka ko kuma ya zarta. Akwai lokacin da Tun a gwamnatin baya aka ba aka tara malamai da sashe, akwai ɓangaren Ahlus Sunna da ɓangaren 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya. Sai aka haɗa da limamai da masu wa'azi da alarmomi, sai aka taru. Shi daraktan coordinator da aka zo aka ce a ƙarƙashinsa muke, ya ce to an ce, sai da ma ya ce an ce su members ɗin da suke kwamitin kowanne duk wata za a ba shi kaza, amma shugaba da sakatare kuma za a ɗan ƙara musu. Saboda haka, amma ba a yi, gwamnati ba ta zaɓi shugaba, ba ta zaɓi sakatare ba. A cikin ku za ku zaɓa, za mu fita mu ba ku guri ku zaɓa. Muka ce a zauna, mu ai ba 'yan siyasa ba. Sai wani daga cikin mai tahi, zan yi na tahi, wani daga cikin mai tahi sai ya ce ni da ni a cikin 'yan takara, aka ce da kai a cikin 'yan takara, ce to ya janye. Ni kuma yana ce kai kuma mu kai muka zaɓa. Kowa kuma ya ce eh mun zaɓe ka, shikenan. Sai ko ya dawo ya ce wai har an yi zaɓen? Muka ce an yi zaɓen. Har an yi? Muka ce an yi. Ai duk wanda kaga yayi to Allah ya rubuta. To amma inda 'yan siyasa ne aka tara su, yadda kuka tafi haka za ku zo ku same su, ba wanda ya ce ƙara, ba wanda zai kaza, ba wanda zai kaza. Ce to kai so kake yi wanda ba ka son wanda bai kai ka daraja ba, wanda ka fi ba ka so a ce kuma ya waye gari shi yanzu shi ne a matsayinka ko kuma ya zarta. To ya ake da ikon Allah? Abu na huɗu kuma shine ta'ajjub, jiji da kai, ka dinga ganin kafi wani. Mafi sharri a cikin jama'a shine mai girman kai, domin Allah ma ya tsane shi. Ce alkibriya urida'i, ya ce girma mayafina ne inji Ubangiji. Man naza'ani, duk wanda ija da ni a girman, to zai ga yadda ake. Isa ranar lahira masu girman kai za a tahe su, duk kowa har kafiri za a girmama ma jikinsa ya zama ƙato, amma mai girman kai shi zai za a zo a ranar lahira kamar bai fi ƙwayar zarra ba, ko kiyashi bai kai ba, duk mu tattake azababbe, mu tattake shi. Abu na biyar kuma shine fargabar kubucewar wani matsayi naka, ka dinga fargabar kubucewar matsayi. In ka ce kai kana wani matsayin, to kai kuma fargaba kake yi kar wane ya taso ija da kai a wannan matsayin. Sai ka dinga tuno to baka dan kwafar da shi dan kar ya zo ja da kai a wannan matsayin. To wannan ai ka gama kanka da aiki. Ka koma gefe ka ga cewa duk aikon duk abin da Allah ya yi shikenan. Abu na huɗu kuma na shida shine san dukiya da jin daɗin rayuwa. Gani kake kubucewar wannan mukamin kuma tayin hankali ne, za ka rasa duk abubuwan da kake so. Wannan ka ɗauka cewa duk abin da ka gani fa na rayuwa, to Allah Maɗaukakin sarki shi ya tsara, shi ya yi. Idan Allah ya so, sai nan da nan Allah ya baka kuɗi. Farar ɗaya haka ga kayi kuɗi. Babu guru, babu laya, ba wani malami ka je ka ya sama ba, ba wani malami ne ya roƙa maka ba. Amma idan Allah Maɗaukakin sarki ya janye, yake nema ya janye wannan arzikin, sai ka ga da ka tsaya ka dage wajen ibada dan Allah ya kalle ka, dakatar ma da wannan karyar arzikin, sai kuma ka dinga bin malamai, kuma kana tsawwala wa talakawa, so kake wannan dole kuɗin ya dawo. Sai ga duk wannan fafutukar da ya ki dawo.
To ai Allah ne ya riga ya rubuta. Da haka duk mutumin da Allah ya bashi dama, wallahi ya kiyaye ta. Idan Allah ya iso i janye ta, ba mai iya fusgowa daga ƙudurar Ubangiji ya danka maka. Da haka duk damar da Allah ya baka, wallahi ka kiyaye ta, ka tsaya ka riƙe ta, ka kuma yi abin da ya kamata. Domin baka sani ba, idan wannan damar ta kubce, sai ka tunani cewa to da fa baka san yadda aka yi ka samu ba, amma yanzu kuma ka yi iyayenka, abin ya dawo kuma ya gagara. To duk lokacin da mutum ya samu dama, ya tsaya ya ga cewa ya yi amfani da wannan damar domin ya nemi yardar Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ko ta kubce da ya ci moriya. Abu na bakwai shine ƙyashi yakan kawo hasada. To yaya mutum zai bar hasada kuma? Abu na ɗaya shine ka bi umarnin Allah da kuma ka nisanci hani, ka kuma iya dankwafa zuciyarka, ka dinga tankwara zuciyarka, ka bi umarnin Allah. In Allah arziki baka, to ka bi umarninsa. In mulki baka, ka bi umarninsa. Ka tankwara zuciyarka wajen biyayya ga Ubangiji, ka nisanci abin da Allah ya hana. Sannan abu na biyu kuma, ka yarda da ƙaddara Ubangiji, duk abin da Allah ya rubuta ka amince. Sannan abu na huɗu, ka dinga yin tunanin sakamakon hasada, sakamakonta a duniya da sakamakonta a lahira. Tunda hasada ba za ta barka da lada ba, ta dinga ƙone ma shi kenan. Aikin da suke ƙone lada da wanda suke ruguje shi. To me yasa hankalinka yake tashi a lokacin da kai matarka saki uku, sai a ce maka ai wannan saki uku ba za ka aure ta ba sai ta je ta auri wani mijin, wani mijin ya sadu da ita, sannan wannan sakin ya ruguje. To yadda saki auren mace ta yi aure wani bayan ta yi an mata saki uku, to haka idan kai hasada hima ya ruguje ma aikin kyakkyawan aikin da. Sai abu na uku a gurguje, na huɗu kai zance. Ya yi taka tsantsan da janyewar mutane da gare shi. Abu na biyar shine ya aikata abin da yake, duk abin da yake hasada ne mutum ya nisance shi. Na ƙarshe, tunda na ga lokaci ya zo, shine abubuwan da mutum zai nisanci hasada, ma'ana zai nemi kariya, shine ka dinga yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kana neman tsari ga Ubangiji, ka dinga neman tsari da Ubangiji daga dukkanin mai hasada idan ya hasada. Mutum ya ji tsoron Allah kuma ya haƙuri akan duk abin da bayan Allah suka yi masa, domin in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. In tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. In ka ji tsoron Allah kai haƙuri, to ba wani mai makirci da makircinsa zai ma. To Allah za mu dakata, abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.